Masa'udu. To, Masa'udu, ka san zancen fa. Kuma ka ga mu kaɗai muka rage a danginmu. Dole duk wani kuka na kai za ka rinƙa ji.
To, maganar da na faɗa miki da ita zan sake maimaita miki. Ita ba addu'a idan ka yi ta jira za ka yi sai sanda Allah ya amsa, sannan za ga zahirinta. Sannan kuma shi faɗa ba wai lalle an ce miki zai iya zama wani abu ba ne. Mutum bai samu haihuwar nan ba, tunda da ɗan abinki a aljihu sai ki ringa tallafawa mutane. Me yiwuwa za ki iya gyara lahirarki da duniyarki ta wannan shine kawai.
Ba abin da ya sa ba na damuwa, na gani kaɗai ce a cikin gidan nan. Kuma da zaran an ce wa wata ta shigo, kaga dole hankali na zai tashi.
To yanzu Hajara, idan ya ce zai ƙara auren nan, hana shi zaki yi ko kuwa fita zaki? Ai dole ki haƙura. Kuma dai addu'a fa ita kaɗai ta rage fa, ita za a yi fa, ita kaɗai ce, ita kaɗai za a yi, kuma za a ci gaba da yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Ni zan koma ɗan taɓa aiki kafin a koma hutun makarantar nan, ko na samu na omo ko da ɗan wani abu nan.
Bari gobe zan aiko yaro.
A zan karɓa da yanka kika aiko yaro kuma ya gaba da shi ya kenan.
To bara in ka dawo na ba.
To shi kenan.
Sai an jima.
Alhaji, barka da ina gajiya, ya jama'a? Wallahi lafiya kalau wallahi.
Dakta, batun result ɗin ne.
To Alhaji, gaskiya mun yi duk iya ƙoƙarin da zamu yi, mun gano cewa kai ne baka haihuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi duk ƙoƙarin da zamu yi mun yi, mun bincika, mun bincika, sai muka gano cewa kwaya-kwayan haihuwarka ne suka samu matsala, kuma babu wani abin da za a iya akan wannan abin. Wallahi abin ya ci tara. Yaya za mu yi mu ga abin bai yiwu ba? To abin da ya ci tara gaskiya.
Yanzu likita, ba wani abu da za a yi a lokacin da a ce baka haihuwa, baka da ba?
Babu wani abin da za a iya yi, saboda ba wani wanda ya isa wannan abin a rayuwa face Allah. Allah shi kaɗai ne mai yanayin da zai iya yin duk abin da yake so. Kuma daman duk ɗan adam ana so yarda da ƙaddara mai kyau da kuma mara kyau. Kawai abin da nake gani Alhaji, ka fawwala Ubangiji. Babu wani wanda zai iya ma magani. Duk iya bincike da zamu yi mun yi, to ba wani wanda ya isa wani abu akai, wallahi sai Allah. Kawai kai haƙuri.
Shikenan likita, na gode.
Alhaji, ga takardar ta gwajin ko? To masha Allah, nagode, nagode sosai Alhaji. A ka manta mukullin ka ba?
Baba.
Wai ina Alhaji Audu naki ne? Kwana biyu ya daina zuwa gidan nan. Har an yi an gama ne?
A'a baba, me za a gama? Ba abin da ma aka yi wallahi baba, ai yanzu aka fara.
To ko gidansa za a aika ne?
Ni dai na gwada lambobinsa duk baya shiga. Ina ga tafiya eh, amma yanzu a aika gidansa babu, ai ba mutuncin mu ba ne.
To shi kenan, duk yanda za a yi, duk yanda za a yi da roƙon Allah da komai, sai fa kin aure Alhaji Audu. Kin ji na gaya miki. Ko kuma Sha'ibin kike so ki aura, wanda babu abinci, ga gidan haya, ga 'ya'ya?
A'a, in Allah yadda zai dawo, ina ga tafiya eh.
To ki canza shawara. To Allah ya daɗa karewa, komai kace Allah magana ta ƙare.
Lafiya kake zirga-zirga haka?
Na ɗauko waya ne na sa alam.
Kuma damuwa nake gani a fuskanka.
Gaskiya ne. Hajara, kin lura da halin da nake ciki. Rashin haihuwar nan da yake tsakanin da ke, abin yana matuƙar ɓata min rai. Wato Hajara, tunanin da nake yanzu, me zai hana da safe mu je wurin likita a gwada tsakanin ni da ke wa yake da problem a wajen rashin haihuwar nan.
In hakan shine mafita, sai mu je a duba.
Shikenan. Allah kai mu gobe da safe.
Doctor.
Masaud.
Barka da aiki.
Wai ya aka yi duk zuwa gidan da nake yi, amma har yanzu ba mu taɓa gamuwa da kai ba?
Ɗaurowa ne bata bi kawai, dakta. Amma dai yanzu ka sallame mu mu tafi, daga baya sai mu wannan magana.
Tunda baka da gaskiya ba.
Ba nan ba ne, ki dai bari sallame mu kawai.
To Hajiya, a binciken dai da muka yi, gaskiya mun gano baki da wani matsala.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Baki da wani abin da yake faruwa da ke, kawai dai Allah ne bai kawo lamarin ba.
Na gode, Allah ya ƙara arziki.
Yawwa, amin amin. In Allah yadda kuma shi cikin yardar Allah sai kiga shi Allah ya ikon shi.
Kin samu kanki. Allah, kin samu kanki. Ci gaba da kiyamun ne da Allah ya kawo lokaci.
To shikenan.
To dakta, mun gode fa.
To shikenan, sai mun yi magana. Ni ma patient suna jira na. Na ga lokaci ya ƙure.
Ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Barka da zuwa, bako.
Nafisa, yau ne ya zama bako kuma?
Eh, bako a fuska ba, amma a zuciya ai ka san kai ba bako ba ne.
To shikenan. Kin san ita rayuwa za ka iya samun abokin zama, amma sai ya kasance zaman naku ba zai yiwu ba. Kin ga ai sai haƙuri kenan ko?
Me yasa ka gaya haka?
Na san ba za ki fahimta ba.
Ko dai na yi maka wani laifi ne?
Ko ɗaya. Kin san shi aure ana yin sa da sharuɗa. Kuma sharaɗin nan akwai na haihuwa a cikinsa.
A'a. Ce maka aka bana haihuwa?
Ba haka ba ne. Kin san mai ɗaki na Hajara har yanzu bata haihu ba. Ko matsalar daga ni ne, ba wai daga ita ba ne.
To, asibiti ke na kaje. Likitan ya ce ba za ka haihu ba. Kuma sai ka yadda?
An riga an auna na a asibiti. Nafisa, idan na ce zan aure ki, a gaskiya na yaudare ki. Abin da ya kamata ko mu haƙurce wa junanmu shi ya fi alkhairi. Wannan gaskiya ne. Nafisa, ki yi haƙuri kan mu ɓata kanmu lokaci kawai. Ga waɗannan, kya sai wani abu ko ni zan wuce.
A zance ne wannan, zancen ma zancen banza. Magana haihuwa ai ina ba zan iya haƙura ba. A
Bismillah Allah. Bismillah Allah. Nafisa, Nafisa, Nafisa.
Na'am baba.
Ya na gani ki a ɓaci kina kuka? Lafiya, me ya faru? Gaya min abin da ya faru. Daina kuka, faɗa min abin da ya faru.
Wallahi baba, labarin ne babu daɗin ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yaya?
Wai Alhaji Audu ne ya zo yake gaya min cewa ai matsalar matarsa na rashin haihuwa ba daga gare ta ba ne. An je asibiti an bincika, shi ne baya haihuwa, don haka shi ba zai aure ni ya cutar da ni ba, sai dai in auri wani.
A'a, alhamdulillah, yanzu aka zo wajen. Rashin sani ya fi dare duhu.
Ai dama uwar gida idan bata haihu ba na farko a gida, to amaryar da za a auro ita za ta haifi da farko a gidan, sannan kuma uwar gidan ta bi bayanta.
Bai sani ba.
Ai wannan ba wani abin matsala ba ne. Buga masa waya kawai ki ce izo ina neman sa.
To shikenan baba. Shikenan zan kirawo shi.
A'a, ina ba zai yiwu ba.
Alhaji, lafiya zaka fita ko sallama babu, ko zaman gaba muke da kai a gidan?
Me yasa ana ɓoye abu ne sai kun so kun ji ne?
Ko ma mene ka gaya min, ai hakkina ne.
To dama ina shirin wani abu ne, amma kuma na fasa. Aure ne.
Tabbizin aure? Ai in kaga ka ƙara aure a gidan nan sai dai in na aifu, sannan za ka iya auro wata matar ka kawo a wannan gidan.
Wace irin rashin kunya ce kuma wannan? Kin so a gaya miki abu an gaya miki kuma kina rashin kunya?
Shikenan, kai haƙuri.
Shikenan. Sai na dawo.
To.
Allah ya sa. Baba, ina gajiya?
Ina gajiya?
A gajiya.
Madalla. An fa gode ɗawainiyar da kake da wannan yarinya. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya albarka. Bari in tashi in je in kirawo maka ita. Taimaka bayanin da yake bakinta.
A wannan ba komai wallahi, ba komai.
Allah kuma yi albarka.
Amin amin.
Bari in je in turo maka ita ka ji kowane bayani kuma daga bakinta. Bismillahirrahmanirrahim.
A'a, kana hanya?
Wallahi kuwa.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya iyali?
Alhamdulillah, ya kuke?
Sannu.
A wani jawabi ne babu take cewa zaki?
Bayani ai ba wani bayani ba ne. Kawai face da ya wuce na iyalinka. Saboda ka san wani lokaci in kana tare da mace ba ita take haihuwa maka ba. Sai ka ƙaro wata. Tukun sai ka ga ta samu, wannan ɗin ma ta samu.
Me gaskiya wannan al'amarin a ciki?
Gaskiyar maganan kenan. Abin da haka yake faruwa. A so tari da yawa zaka ga in kana tare da mace in har ba ta haihuwa, da zaran ka yi wa mata kishiya sai ka ga Allah ya ba su a tare.
Wannan gaskiya ne. Amma babu matsala. Allah da zaki zama amaryata.
Allah ya sa.
Amma to ni zan koma, ina ganin ba wani abu ko? Shikenan, to ni zan koma ko?
Tun da wuri haka?
To ya shikenan magana.
To shikenan. Bari in gaya wa baba.
To shikenan. Kiya gaishe su ko? Yawa.
To Nafisa, buri ya cika, saura bukatu. Da zarar maganar da Alhaji yake faɗa kika tabbatar da cewa gaskiya ne, to ki sauri ki gaya mun, ko kuma ki ɗau mataki da gaggawa akan wannan magana. Ubangiji idan da ke a gidan nan, Allah idan ka miki Alhaji a hannunki da kuma abin da i mallaka gabaki ɗaya. Kuma Allah i baki haƙuri karɓar kaɗan ran da ba a sami mai yawa ba. Kin ga da rashi da fatara da rashin zaman lafiya, Allah ya ɗora akan kishiyarki, abokiyar zamanki kenan nake nufi, wadda ta takura miki ita ma Allah ya takura mata. Allah ya fitar min da hakina ni uwa amarya da wurwuri da gaggawa. In Allah ya zan zo, Allah ya ɗora ki akan Alhaji, Allah ya biya miki buƙatar ki akan sa.
To.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗi da Allah ya sa gashi yau na haɗa koje ɗaya. Ina fatan Allah ya bani damar yi muku adalci a tsakaninku. To ban ji kun ce amin ba.
Au, so kake in ce maka amin? Ka manta yadda muka yi da kai kafin rana irin ta yau ta zo.
Alhaji, ai ni na daɗe ban ga mutum irin ka ba. Wallahi ina ganin ƙoƙarin ka. Waye zai iya zama da mace shekara ɗaɗɗe ɗaɗɗe har 6 ba ɗa ba jika?
Nafisa, banda abinki Hajara ai yayi kice.
Yayata?
Sosai ma kuwa.
Ta ina kenan? A'a, ai ni ban ga kowa ba a gidan nan, ba ƙani. Ai kan ta zama yata ta anshi wannan sunan sai sanda na ga ɗa yana yawo a cikin gidan nan, to kaga daga nan na ba ta girmanta. Amma yanzu kan ai
Ai dole ki faɗi haka tunda an je an auro ki a gurin mace. Ni tunda nake ma ban taɓa jin wai mace ta aurar da mace sai a kanki. Auren nan dai da bincike.
Kai kai, ku dakata da Allah. Ni fa ban tara ku don ku
Ba kashi na zo cika a toilet ɗin gidan nan ba.
To wa ya sani a Bado.
Ayo Allah na. Allah an gode. Allah mun gode maka, Allah abun godiya. Allah mun gode maka. Wai, wai, wai. Wai, wai. Da kamar wuya. Oh, oh, oh.
Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki a gidan nan? Nafisa tana da ciki kenan?
Ya Allah, ya Allah, na gode maka. Allah, na gode maka. Allah ka san haifi 'yan huɗu. Gida ya zama namu. Baba za ta sha labari. Kai, ɗa mai wuya. Allah, na gode maka. Shi kenan, walwala kuma da sukuni yanzu aka fara a gidan nan. Ko mutum ya zauna ko ya tafi, shi ya jiyo wa kansa.
Yanzu ki zauna ki yi tagumi kina ɓata kanki lokaci akan kawai an ce wata ta yi ciki ko kuma kishiyarki tana ciki za ta haihu. Saboda Allah wannan ya yi daidai?
Mas'ud, asiri na ne fa yake neman tonuwa a gidan nan. Ni ban aifu ba a ce matan nan an auro ta jiya jiya ciki ne gare ta a gidan nan za ta aifu. Sannan ka ce ba zan damu ba.
To wani asirin ki dai ce kina cikin damuwa, wani magana wani asirin ki zai tono? Allah ya rufa miki asiri. Mata nawa ne? Arziki ne ba yadda ka rubuto haka za ka samu. Ƴaƴan nan wasu su rubuto 100, wasu su rubuto 200, wasu 50, wasu uku, wasu ɗaya, wasu babu. Masu babun ba ga suna ana ganin su da yawa ba. Abu ɗaya fa ya sake ragewa, wannan magana na faɗo ta ya fi so 10. Abu ɗaya ya rage, abu ɗaya ya rage, addu'a. Allah ya sa mu cika da imani.
Ko ki fahimta ba ne? Yawwa. Hakuri zaki kawai ki ci gaba da addu'a, wallahi ita kaɗai ta rage miki. In kuma kika saki kika yi zuciya kin ki haihuwa, to fa kin san wa zaki yi wa. Ko kuwa?
Shikenan. Allah ya shige mana gaba.
Miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi.
To yau kuma fa?
Masaud.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ka.
Eh.
Nafisa ciki ne da ita.
To.
Kuma da zaran ta aifu, kaga tabbas ne ce bana haifuwa.
Eh.
Ko kuma Alhaji ya zalunce ni, ko kuma dakta ya zalunce ni.
To idan haka ne ko mu koma gurin daktan a sake auna ki mu ji me zai ce.
Tab, tura ya kai bango. In ka ga na fita daga gidan nan, sai dai in cikin na fita na je nema.
Cikin zaki je nema? Wai kin san me kika ce?
Ka ga fa, ni fa ko a wajen ka aka ce zan samu ɗan nan fa zan zo in karɓa.
Ko a wajena ne zan miki cikin kenan, ni muna uwa ɗaya uba ɗaya in miki ciki. Saboda kawai kishiyarki za ta haihu sai ni in miki ciki muna uwa ɗaya uba ɗaya. Haram fa ba ta kori halal, sai dai halak ta kori haram. Wanda akin faɗa halin haula'i wallahi, sai dai a daɗa ɗora miki da addu'a. Kuma gaskiya tun da haka kika zama kin fara hauka akan kishiya, kar ki ƙara kira na akan wannan magana. Dan ƙarshen ta nan gaba kuma ba a san me zaki ba kenan.
Miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi, miji da kuɗi.
Alhaji, tun jiya nake son magana da kai.
Me ya faru kuma?
Wallahi ina buƙatan a kai ni hutu ne. Ina son ka kai ni hutu ko da Dubai ne.
Ya kudoka mata tambarin minista cika malami.
Minista cika malami.
Zaki da mijin maza ka taso ka wuce gaba.
Uba ne ga marar
Eh, minista cika malami uban duka marar uba.
Minista cika malami.
A manyan Najeriya da sunanka yana gaba.
Uba ne ga marar uba.
Ka taimaki al'umma ka musu kyawun dashe.
Minista cika malami.
Ashe dama gurjiya sunanta kawai fashe.
Uba ne ga marar uba.
Ashe ribar dankali ka
Ya ma taimako ya baka budurwarsa.
Amini na ne sosai kutta kutuma. Amma kuma wannan magana taka gaskiya sai dai shawarata.
Cikin Allah ya ci.
Dan yi fara'a mana an yi.
Cikin jin.
Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ku ba ku shiga daga ciki.
To ka gani har gori ya fara yi ko?
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Eh wallahi.
Gaskiya na gode sosai.
Allah ya fi ka, Abdul ba zai taɓa shiga wani hali.
Da ɗauka abu kina sakawa a ranki, ita ma dai ta basira in kina
Kana taka ne, Allah yana nashi.